To ka san matsalan yunwa akwai sababin su da yawa da yake jawo. Kaga na ɗaya, akwai rashin tsaro, wadda yawancin al'umman wannan yankin manoma ne. Rayuwarsu ta ta'allaka akan noma. Duk buƙatunsu akan noma ne. Sai ya zo ya zama kuma ba sa iya zuwa gona su yi noma. To kaga wa'annan dole ne rashin abinci zai addabe su. Yunwa zai kama su da kuma sauran biyan buƙatunsu. Kuma kaga a sanadiyan haka ɗin su wa'annan al'umman wannan yankin za su talauce. Tun daga hanyar samun kuɗi wadda suke noma ba sa iya su noma. So kaga wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan na biyu akwai canjin yanayi, damuna, fari ko kuma ambaliyar ruwa. Wannan ma yana kawo naƙasu don in fari ya zo yana lalata gona. Idan ambaliyar ruwa ya zo shi ma yana kazalika yana lalata gona. So kaga wannan shi ma yana daga cikin sabubban haddasa yunwa a cikin al'umma. Sannan baya ga haka akwai kuma hawa-hawan farashi. Hawa-hawan farashi na ayyukan da ake yi da kuma kayan masarufi wanda mutane suke dogara a kai. An abun nan, an cire tallafin mai, kuɗin mai ya hau. Kaga dole kuɗin mota na ɗauko abincin nan daga gona zuwa gida ko daga gona ko daga kasuwa zuwa kasuwa, daga ƙauye zuwa birni, duka kuɗin wannan abun zai hau. To idan wannan ya hau shi ma zai kawo hawa-hawan farashin ainihin abinci. Al'umma da yawa musamman waɗanda suke cikin ƙangin talauci ba za su iya sayan abinci wadatacce da za su ci ya ba su wadata ba. So kaga wayannan suna daga cikin sababbin abun da yake kawo yunwa. To abin da gwamnati ya kamata ta yi, sai ta dubi na farko, ta dubi harkar tsaro. Mutanen da ma al'umma nan da ba sa iya zuwa gonansu nan saboda rashin tsaro, a wadatar da tsaro a wannan yanki saboda mutane su samu zarafin zuwa gonakinsu su yi noma. Kaga wannan zai wadata ƙasa da abinci don ba kansu kawai ba, har ma wasu wuraren da ba sa iya yin noma, abincin nan da suka noma zai je wurin. Kuma kaga wannan shine zai kawo kuma ainihin samun aiki ga matasa. In ana noma za a samu aiki, kuma zai rage kaifin talauci a tsakanin al'umma. Sannan na biyu, gwamnati kuma ta tallafa wa noma, ta tallafa wa noma. A yanzu haka gwamnati ta tallafa wa masu cin abinci amma ba ta tallafa wa manoma ba. Don yanzu farashin amfani ya faɗi, godiya ga Allah, saboda gwamnatin tarayya ta kawo, amma kuma ba ta kawo wa manoma ainihin masu noma abincin da zai wadaci ƙasar nan ba a kawo musu tallafi ba har yanzu. Saboda manomi yanzu zai sai da kusan buhu 3 kafin ya sayi buhun taki ɗaya. To wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don a nan gaba, tunda abincin nan da ake shigo da shi bashi ake karɓa a shigo da abinci cikin ƙasar nan. To nan gaba in dai aka ci gaba da haka, a shigo a karɓi bashi a cinye, a karɓi bashi a cinye, ba a bunƙasa a manoman ƙasa yadda za su iya su noma wa ƙasansu abinci ba. To wannan zai kawo naƙasu a gaba. Kuma wannan tallafi da aka samu idan ya zo ya ƙare, in ya aka kai lokacin da bashin ma ba za a same shi ba balle a ce za a shigo da abinci. To a wannan lokacin kuma za mu shiga halin ha'ula'i wadda ma zai fi yanayin da ake a yanzu.
Marasa samun abinci zai ninkin ba ninkin yanzu abin da muke magana. So ya kamata gwamnatin tarayya ta dubi ainihin masu noma abincin nan, a su ma a kawo musu tallafi. Yadda aka kawo tallafi masu sayan abinci, a ba kuma manoma su ma tallafin kayan gona da suke saya su sarrafa, su yi noma da shi, ko noman damuna ko noman rani. Wannan shine zai kai mu tudun na tsira. Don idan ƙoƙarin manoma su noma abinci su wadatar da ƙasar nan an durƙusar da shi da gangan, kuma gwamnati ta sani, ta sani dai lallai ne ya kamata a tallafa manoma, su ne suke noma a ƙasar nan abinci. Amma ba a tallafa musu ba, aka tallafa wa mutanen ƙasan waje. Don idan ka je ka sayi abinci a waje ka shigo da shi cikin Najeriya, to kana yin abu biyu. Na farko, kana kai dukiyar Najeriya zuwa wannan ƙasan. Na biyu kuma, kana wadatar da ƙasan nan da aikin yi, sannan kana talauta ainihin ƙasanka Najeriya. To wannan shine abun da za a duba in dai batun shigo da abu daga ƙasan waje. Musamman ma abun da mu Najeriya mu za mu iya mu yi wa kanmu.
Wato in na fahimce ka dai, gwamnati ta mai da hankali wajen tallafa manoma da kayayyakin da za su yi noma da kuma inganta musu tsaro a gonakinsu.
Hakika wannan haka ne. Haka ne, tunda dai ka san Najeriya Allah ya albarkace mu da ruwan sama, da hasken rana, da ƙasa mai dausayi wanda zai noma, ba nau'in abincin da ba za a iya noma a Najeriya ba. Kawai tallafi ne gwamnati za ta duƙufa ta tallafa manoman ƙasar nan yadda za su samu su yi noma yadda ya wadaci ƙasar nan da